Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Wata Lahadi wani fasto ya yi wa'azi akan gaskiya. To Litinin da sassafe ya shiga bas da ya je ofis nasa. Ya biya kuɗin motan kuma mai tuƙi mota ya bashi canji da yawa. A cikin sauran tafiyar fasto yana ba da hujja yadda Allah ya taimake shi da ƙarin kuɗi da yake buƙata a wannan makon. Amma fa lamirinsa ba zai bar shi ba. Saboda haka kafin ya sauka a bas ɗin ya ji ya same shi mai tuƙin mota ya ce masa, ka yi kuskure, ka bani canji fiye da yadda ya kamata. Sai mai tuƙin motar ya ce masa, babu wani kuskure da ya yi. Ina a masujadar ka jiya ka yi wa'azi akan gaskiya, saboda haka na kudurta in gwada ka da safen nan. Ko zan iya ce maka a saukake cewa duniya tana kallo? Suna buƙata su gamu muna rayuwa irin wanda mun ce mun ba da gaskiya gare ta. Zan iya gaya maku cewa yin wa'azi wa mutane ba tare da rayuwa irinsa zai barna fiye da wani kirkin da zai aikata. Saboda haka muna buƙata mu yi kuduri saboda mulkin sama ba shi da wani allaka da abin da muke so ko abin da muke ji. Amma muna buƙata mu yi amfani da yancinmu, mu yi kuduri na son zuciyarmu, mu baiwa Allah yancinmu, mu yi nufin Allah tare da taimakonsa. Yanzu bari in faɗa tun da fari, babu yadda wani a nan zai yi biyayya da Allah in ba tare da jingina akan Allah ba. In ba tare da shi ba, ba zan iya yin komai ba. Saboda haka ba zai wani abin kirki ba ka ji ni ka ce wannan ita ce Allah ya albarkace ni, zan tafi gida kuma zan yi wannan, zan yi wancan, kuma zan canja wancan, zan canja wancan. To da gaskiya faduwarka zai zama da tausayi. Domin Allah baya damuwa ko na ido ɗaya domin yancin kanka, yana so mu dogara gare shi. Ka kaskantar da kanka ƙarƙashin ikon hannun Allah, cewa daidai lokaci zai ɗaukaka ka. Zama da kaskanci tana nufin cewa mun sani in ba tare da shi ba, mu ba komai ba. A wata ɓangaren kuma idan ba mu da marmari mai ƙarfi da ƙarfafan niyya mu yi biyayya da Allah ba, ba za mu taɓa iya yi ba. Allah ba zai mana komai da komai duka ba, kuma ba za mu taɓa yin komai in ba tare da shi ba. Kun ga abin da nake faɗi, idan ba ka so ka yi wani abu ba za ka yi shi ba. Ba za ka yi shi ba in ba ka so ka yi shi. Amma wani abu mai daɗi shine idan kana so da gaskiya ka yi wani abu a wata hanya mai ƙarfi, za ka yi shi. Kun san menene? Ba mu so mu yarda ba cewa, domin mu fi so mu ce ba zan iya taimaka ba. Na ba da gaskiya cewa idan kana so ka yi wani abu wanda ba kyau sosai, mutane suna gunaguni akan lokacin su kullum. Ka san abin da kake da lokacinka, za ka yi daidai abin da kake so ka yi da lokacinka lokacin da kake so. Ni ka bani da isasshen lokaci, kana da shi daidai da kowa da kowa yake da shi. Muna da lokacin iri ɗaya da na kowa. Me yasa wasu mutane ba su da amfani idan ta shafi ba da 'ya'ya? Kuma akwai waɗansu mutane waɗanda suna yin abubuwan sananne masu ban mamaki kuma suna da irin wannan abun ban mamaki na rayuwa na ba da 'ya'ya a rayuwarsu, yayin da irin waɗannan mutane biyu suna da lokaci iri ɗaya. Wani mutum yana so ya wani abu da rayuwarsa, kuma suna a shirye su biya kowane irin tamani domin su yi shi. Wani ya ce ka biya tamanin, a shirye suke domin su biya tamanin su aikata shi, yayin da irin waɗansu mutane kuma suna son komai da sauƙi. Wannan tana da wuya, ba mai daɗi ba ne. Ina a cikin ƙunci a wannan fannin. Oh, ka taimake ni yau ya Yesu. Roma Sura 12 aya 1. Don haka ina roƙonku uwa, duka saboda yawan jinƙai na Allah ku mika jikinku haɗayya rayayya. Saboda haka Bulus yana faɗi, ina roƙonku ku yi kuduri.
Shi abu da nake yi a nan wannan ƙarshen mako a harshen Pennsylvania, ina roƙonku kuma duka mutanen da za su saurara mu kewaye da duniya ta wurin talabijin. Ina roƙonku ku yi kuduri cewa ba za ku yi rayuwa ta marasa ƙarfi, marasa ƙwarewa, raunannu ba. Abu na fari da dukkanmu za mu samu amfani a ciki shine idan mun kudurta yau na bari ba da hujjoji. Ba zan sake yin gunaguni ba, idan ba zan iya yin wani abu a kai ba, akalla zan iya ɗaukan alhakin ayyukana. To ba laifina ba ne da ban zama wannan ba kuma da ban zama wancan ba, kuma da na samu na zama kamar wannan. Ka daina duba abin da baka da shi, ka duba abin da kake da shi. Mai yiwuwa kana da iyaye da ba su ƙaunar ka ba, amma kana da Allah wanda yake tare da kai yanzu. Mai yiwuwa an ci zaluncinka lokacin da kake a cikin kurciyarka, amma Allah yana a shirye ya warkar ya kuma mayar da kai. Amin. Na samu wani ɗan karamar abu mai kyau da ya faru da ni wannan makon, Allah yana bani mamaki. Na kammala karatu a babban makaranta a 1961, kuma mahaifina hakika mutum ne mai wuyan hali da zagi, kuma bai zai bar ni in yi komai ba wanda sauran yaran suke yi. Ba ni da abokanai, kullum ina jin kunya, kuma ina ji kamar daban nake da sauran. Ba zai saya mani hoton ajinmu ba idan kun tuna lokacin da kuke a makarantu, wanda shine abu mafi mahimmanci, kuma ba ni da kowanne, ba zai saya mani zoben ajinmu ba. Saboda haka ban taɓa samun zoben ajinmu ba. A wannan makon da ta wuce, akwati ya zo ofis, kuma wani wanda ba a san shi ba, wanda ina tsammani domin a lokacin yana nuna mani kamar Allah ne. Duk da haka mun san Allah yana amfani da mutane. Wani ya duba fayil ɗin a ofis inda na gama makaranta, ya duba shekarar da na kammala karatu da sunana kafin ya aure, ya yi mani zobe na ajinmu ya aika mani. A kan zobe na ajinmu ne nake da Littafi Mai Tsarki da ɗan gice. Shekaru 51 baya da na kammala karatu na a babban makaranta, Allah har yanzu ya iya ya miyar mani da abin da Iblis ya ɗauke mani. Yadda Allahnmu nan abun mamaki ne. Saboda haka muna buƙata mu duba kullum akan abin da Allah zai iya yi, ba abin da an yi mana kawai ba. Amin. Kowane abu da Allah ya gaya mana mu yi ko kuma kada mu yi, cewa a rubuce yake a wannan littafin domin ya kyautata mana ne. Na ce daren jiya kuma ina so ku samu wannan: biyayya mu baya canza komai a wurin Allah ba. Ba zai mai da rayuwarsa fiye da haka ba. I, zai iya ƙara mulkin sama idan mun karamawa Allah, amma kun san wannan ita ce tushen gaskiya: idan baka bari Allah ya amfani da kai ba, zai samu wani. Ina nufin ba wai Allah zai kasa yin komai domin mun ki mu yi biyayya ba. Zai samu wani idan zai duba a cikin mutane 1000, zai samu wani da zai yi abin da yake tambayan ka ka yi, cewa mai yiwuwa ba ka so ka yi shi ba. Kuma ban sani akan ka ba, ba na so in zama kamar mutumi daban ba, ina so in sa hannu a cikin kowane abin da Allah yake yi a duniya nan yau. Ina so in zama ɗaya daga cikin abin da Allah yake yi. Saboda haka, Bulus manzo ya ce, duba ina roƙonka, bisa ga alherin Allah, ku yi kudirin mika jikinku. Romawa Sura 12 aya 1. Mika jikinku haɗayya rayayya tsatsarka. Wannan na nufin tunaninka, bakinka, hannunka da ƙafafunka, halayenka, kuɗinka, shakatawanka, dangantakarka, mika duka abubuwan da kake da shi tsarkaka a bar karba ga Allah, haɗaya rayayya. A cikin Tsohon Alkawali sun ba da tsawon hadayyu. Allah baya so mataccen hadayyu ba, yana bukatan rayayyar hadayyu. Tsatsarka dukufa tsatsarka. Kuma a bar karba ga Allah, wannan ita ce ibadarku ta ainihin tunanin lura, ibada ta ainihi. Kuma ina ƙaunar yadda Bulus ya faɗe shi kuma ya ce, kuma kada ku yi kamar wani abu mai yawa ce. Wannan ita ce muhimmin abin yi. Miƙa duka. Na faɗa daren jiya. Sau da yawa muna fita da Yesu. Abin da muke buƙata shine mu miƙa kai cikakke. Amin. Mu ci gaba mu miƙa kai cikakke. Ko Kun sani Allah baya bukatan haɗayyu. Abin da yake buƙata shine biyayya. Bari mu je Sama'ila ta fari Sura 15. Za mu yi ɗan bincike da sassafe da muna amfani da misalin Sarkin Saul. Da fari, Allah baya son mutanensa su samu sarki, yana so ya zama sarkinsu. Amma suka nace da dagewa kuma sai ya ba su sarkin. Ya sami Saul, ya aiki annabin Sama'ila ya shafe shi, ya zama sarki a kan ‘'ya'yan Isra'ilawa. Kuma a cikin farkon Saul yana da halin kaskanci, shi ƙarami ne a gininsa. Amma kamar idan Allah ya fara yi amfani da mutane ko kuma lokacin da abubuwa masu girma suka fara faruwa a rayuwarsu, yana da wuya su zama da kaskanci. Sai mu fara yin tunani cewa komai game da mu ne, kuma a ni mai girma ne, yanzu na fi kowa da kowa, saboda haka wannan ya bani yancin wulaƙanta kowanne ne. Sa'annan Allah ba zai iya barin wannan mutum ya iya riƙe abin da yake so su samu ba. Ba mu gani ba abin da Allah zai iya yi ta wurin mutum ɗaya ko mace ɗaya wanda zai ba shi dukan ɗaukaka akan abin da yake yi. Saboda haka za mu fara aya 1. Sama'ila ya gaya wa Saul, Ubangiji ya aiko ni domin in shafe ka ka zama sarki akan mutanensa Isra'ila. A zahiri zan gaya muku da daren na akan wannan shafewan domin ban yi tsammani mun ji sosai akan wannan shafewan kuma ba. Shekaru kusan 30 da suka shige da na zo ga wannan, wannan ita ce maganar shafewan, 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 shafewan. Ina nufin mun ji akan shafewan kowane lokaci. Bari mu tabbatar cewa muna dogara akan kuma muna tsare wannan shafewa akan rayuwarmu, ba wai mu dogara akan kyawawan shirinmu ba. Zan yi maku magana akan shafewa wanda ita ce ikon Allah a rayuwarka, kuma yadda biyayya ko rashin biyayya yake shafi wannan. Babu abin da za ka yi ƙoƙarin samu a rayuwarka wanda zai taɓa zama da armashi maka fiye da shafewar Ruhu Mai Tsarki. Babu, hakika babu. Mun ɗanɗana wasu lokatai kima ta musamman lokacin sujada, ɗan kasancewar Allah da shafewar sa. Ba ma sai na damu in bayyana maku ba, dukanku kun sani, Allah yana a nan. Kuma idan haka ta faru, abubuwa masu mamaki suna faruwa, muna samun sabuntawa, muna samun iko, muna da bege, muna ba da gaskiya. Saboda haka ya shafe Saul ya zama sarki, bai gaya masa ya ji ya zama sarki ba, ya shafe shi ya zama sarki akan ‘ya'yansa Isra'ila. Kuma idan Allah ya shafe ka kai wani abu, yana nufin ya sa ka cancanta da kuma baka iyawar da za ka yi shi. Ya ɗauka mutum kamar sauran mutane, kuma domin an shafe shi yanzu ya zama sarki. Kai! Aya 2. Ubangiji mai runduna ya ce, zan hukunta Amalikawa saboda sun yi gaba da Isra'ilawa. Amalikawa abokan gaban al'umma ce, sun sha tsananta wa Isra'ilawa. Allah ya ce, to na sha jin wannan ya ishe ni, zan hukunta su. Yadda ya sa kansa a gaba akan hanya Isra'ilawa lokacin da suka fito daga ƙasar Masar. Yanzu tafi, umarni zuwa ga Saul, yanzu ka tafi ka faɗa wa Amalakawa da yaƙi, ka hallakar da duka abin da suke da shi duka. Duka tana nufin kakab gaba ɗaya. Kada ka rage komai, ka kashe su duka, da mata da maza da yara da jarirai da tumaki da raƙumi da jakai. Nan take ƙaunarmu ta ce ta wannan ba adalci, wannan ba daidai ba, wannan ba ta da ma'ana. Me yasa Allah zai yi wannan? Kun san menene hakimu ba mu tambaye Allah abin da yake yi ba. Allah yana da dalili cewa duka abin da Allah yake yi yana da dalili. Kuma ku saurare ni, babu sifiri, babu rashin adalci a cikin Allah. Babu, ko kaɗan babu rashin adalci a cikin Allah ko kaɗan. Domin mun gane ba baya nufin cewa Allah bai yi daidai ba a cikin abin da yake yi. Saboda haka Saul ya tashi ya yi abin da Allah ya gaya masa ya yi. Amma idan ku duba aya 8, zan tsallake ayoyi kima a nan, za ku yi karatun duka waɗannan daga baya. Mu dubi aya 8 ta ce ya kama Agag sarkin Amalekawa da rai. Saboda haka ya riƙe sarkin da rai, ko da shike ya halakar da duka sauran mutanen da takobi. Saboda haka ba mu da biyayya a nan.
Muna da sadaka, muna da rabi biyayya na ɗan lokaci. Aya 9, amma Saul da jama'arsa suka bar Agag da rai, ba su kuma kashe tumaki da takarkare masu kyau ba, ba su hallaka su ba, saboda haka suka riƙe sarkin. Sun halaka duka abubuwan da ba su da kyau, suka riƙe duka kyakkyawan abubuwan. Yanzu kun gani yadda suka yi nesa daga abin da Allah ya ce masu tun farko, ku hallaka duka komai a wannan muguwar ƙasar mai aljanu masu bauta wa gumaka. Ba na so ku yi ma'amali da ita. Aya 10, Ubangiji ya ce ma Sama'ila, na yi bakin ciki da na sa Saul ya zama sarki. Ina addu'a da dukan zuciyata cewa ba zai taɓa cewa ina bakin ciki da na bari Joyce ta shugabanci wani ministry ba. Wanne irin mummuna abu da hasara ne wannan? Kun gane yadda waɗannan kalmomi suke da bakin ciki? Ina bakin ciki da na baiwa Saul wannan zarafin da na bashi. Gama ya juye mani baya kuma bai aikata umarnina ba. Kuma Sama'ila ya yi ta bakin ciki da fushi da Saul kuma ya yi ta kuka wa Ubangiji dukan dare. Aya 12. Za mu ga inda damuwar sarkin Saul yake. Sama'ila ya tashi domin ya sadu da Saul da sassafe. An gaya masa Saul ya tafi Karmel ya kafa wa kansa al'amudi. Ya Allah na, wannan zai zama daidai da na zo nan kuma muka samu gagaruman bita inda rayuwar mutane ta canja. Kuma wannan ɗakin ya cika da mutane, kuma kafin in tafi sai in sa wani ya kafa gunki na a nan gaba. Yanzu idan na yi haka dukanku za ku yi tunanin gaba ɗaya cewa na rasa hankalina ne. Mun gani zuciyarsa a gaskiya cewa bai yi na ɗaya bai yi duka abin da Allah ya umarce shi ya yi ba. Na biyun, yana tsammani ya yi daidai, a nan ya yi mugun abu, amma yana tsammani ya yi abu mai kyau har ya gina wa kansa al'amudi. Aya 13, sai Sama'ila ya tafi wurin Saul, Saul kuwa ya gaishe shi ya ce, Ubangiji ya sa maka albarka, na yi biyayya ga umarninsa. Yanzu ga abin da ya bani mamaki, za mu iya samun ruɗewa a tunaninmu, kowa ya ce tunaninmu, ku ce tunaninmu. Kun san abin da zai faru lokacin da muka bari tunaninmu ya yi zurfi a cikin abubuwan ruhaniya? Mukan iya ruɗewa. Allah ya ce mani in yi wani abu kuma sai in ce, to wannan ba zai yi ba Allah. Don me? Domin zai sa in rasa wani abu. Zai zama mani babu daɗi, zai zama mani da matsala, ban gane ba. Maryamu bata gane abin da yake faruwa da ita ba lokacin da mala'ika ya bayyana mata ya gaya mata cewa za ta zama uwar Yesu. Bata fahimta ba, bata gane ba, amma da sauƙi ta ce bari ya zama mani bisa ga maganar Allah. Ba sai mun gane komai ba, kada mu zama da cikakken kai amma ruhu mu fanko ne. Na aikata abin da Ubangiji ya umarta. Aya 14, Sama'ila ya ce masa, to ina baicin wannan kukan shanu da tumaki da nake ji? Kuma Saul ya ce, ai mutanen nan ne suka kawo daga Amalekawa domin mutanen yanzu yana baiwa mutanen laifi, gama mutanen sun bar mafi kyau na tumaki da shanu, kuma wannan yakan ɗauke mani tunanina domin sadaka wa Ubangiji. Kun gane abin da yake faɗi? Na ajiye su domin in yi maka sadaka. Wanne irin wautanci ne wannan? Ba shi ne na faɗa maka ka yi ba, na gaya maka ka hallakar da su. Ban gaya maka ka riƙe mani su sa'an ka mika mani su hadaya ba kamar kana yi wani babban abu ne. Na gaya maka ka hallaka su. Saul ya yi tunani yadda zai samu mafita domin aikata duka abin da Allah ya umarce shi ya yi. Ya dubi duka kyawawan abubuwa kuma ya yi tunani, zan samu cikakken dalili da zan riƙe wannan. Na san abin da zan yi, zan yi amfani da su domin in yi hadaya wa Ubangiji. Zan iya gaya maku yanzu nan cewa bai yi niyyar baiwa Allah duka waɗannan a cikin hadaya ba fiye da mutumin da yake zaune a cikin wata. Ya yi niyyar amfani da su ya riƙe. Kuma ya ci gaba har zuwa nan, ya ci gaba da musu ina biyayya da umarnin Ubangiji. Kuma Sama'ila ya ce babu, baka yi ba.
Aya 22, sai Sama'ila ya ce, "Me Ubangiji ya fi so, biyayya ko kuwa sadakoki da haɗayyu?" Yin biyayya ga maganan Allah, gama yin biyayya ya fi haɗayya. Ya fi kyau a yi masa biyayya da a miƙa masa hadayar tumaki mafi kyau. Wanne irin biyayya kake da shi? Kana da cikakken biyayya da Allah? Cikakken biyayya idan Allah ya gaya maka ka yi wani abu, kana yin hanzari nan da nan? Cikakke kana aikata duk abin da ya gaya maka ka yi, ko kuma mai yiwuwa kana inda Saul yake, inda baka so ka yi rashin biyayya duka ba, amma kana yi ɗan biyayya kaɗan. Wata misali, lokacin da Allah ya kira ni in fara yin koyarwa, ina da ‘ya'ya uku a lokacin, yanzu ina da huɗu. Ban samu zarafin bincike ko shiryewa domin aikin ministry ba, kuma na yi tunani ina kamar hauka ne da tunani zan taɓa zama a cikin wannan aikin, amma ina da wannan marmari a zuciyata. Kuma ina koyarwa littafi mai tsarki a gida, amma ina da wannan marmarin bincike. Dave yana aiki na cikakken lokaci, na yi aiki na cikakken lokaci. Ina da aiki mai kyau, dukkan mai mota na kamfani take biya, kuma ba mu da wani wahalar kuɗi. Ba wai muna da arziki sosai ba, amma muna samun biyan bukatanmu, muna iya abin da muke so mu yi. Allah ya fara yi da ni domin in bar aikina, in dogara gare shi, kuma in kasance a gida domin in iya yin binciken maganar. Sa'an nan in shirya domin wannan ministry wanda ina tsammani zan samu wata rana. Saboda haka ɗayan ɓangare na cewa kin haukace, ɗayan ɓangare na cewa kin sani ki je domin aikin. Allah yana mani magana a ruhu, Iblis yana buga kaina ko akwai wani wanda ya san inda nake. Idan za ka bari ruhu ya bishe ka, dole ne za ka ɗauka wasu asara. Dole ne za ka yi caca wani lokaci ko kana yin kuskure domin ka gane ko kana yin daidai. Dole ka zama da ƙarfin hali da ƙwarin gwiwa. Idan na dubi baya yanzu kuma na gane abin da na yi, yadda yake bai samu karbuwa ba, da gaskiya ina da mamaki cewa ina da ƙwarin gwiwa na aikata shi. Kuma na sani alherin Allah akan rayuwata, kuma da ban yi haka ba, da bana a nan yau in iya taimake ku. Lokacin da na fara koyar da maganar bai samu karɓuwa ba a wurin mata. Kowa da kowa yana tsammani bana cikin cikakken hankalina, sai dai mutane kima zan iya ƙirga su. Lokacin da Allah yake da ni domin in bari aikina, ina jin tsoro in bari aikina, domin ba za mu samu isasshen kuɗi na biyan bukatunmu ba. Kowane wata za mu kasa samun $40 na biyan bukatunmu, wanda ta nuna mu dogara ga Allah. Amma abu na fari da na yi ba shi ne, "I Ubangiji, na je na bar aiki" ba. Da farko na riƙe aikina na ɗan tsawon lokaci har sai na fara jin ba daɗi har na kasa jimrewa. Sa'an nan na bar aikina, na samu aiki na ɗan lokaci. Wannan ya nuna irin abu da nake magana a kai a nan. Ina dogara da Allah, ina yin abu da Allah ya gaya mani in yi. Ina iya samun lokatai a maka domin in bincike, amma har yanzu zan samu isasshen kuɗi domin in lura da kaina. Ba sai na dogara ga Allah cikakke ba. Ku biyo ni, kada ku ba da gari. A shekarun wahala ka yi biyayya da Allah. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.